To yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar da ke faɗin duniya, ina yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Don Allah yan uwa, wanda duk Allah ya hore mawa, mai taro mai sisi, ya taimaka cikin abin da Allah ya hore mana. Mu taimaka mu ceto rayuwar wannan bawan Allah mai suna Malam Haruna Aliyu, mazaunin garin Kekebi da ke karamar hukumar Chikun a jihar Kaduna, Najeriya. Wannan bawan Allah ya ɗauki tsawon akalla shekaru 2.5 a kwance a gidansa, baya iya yin komai sai an yi masa. A nan inda yake, a nan yake kawar da duk wata larura tasa, kamar bayan gida, bawali, wanka da dai sauransu. Mutum ne wanda yake mai ƙwazon gaske wajen neman na kansa a lokacin da yake da lafiyarsa. Yana aiki ne a wata unguwa a nan cikin garin Kaduna, inda akan hanyarsa ta dawowa gida ne akan kekensa wani mara imani da tausayi ya kaɗe shi da mota kuma ya gudu saboda babu kowa a lokacin da abin ya faru. Tun daga wannan lokaci yake fama har zuwa yau. An kai shi asibitoci da dama, amma saboda rashin kuɗi dole ta sa aka dawo da shi gida. A lokacin da muka ziyarci gidan nasa, babu wanda bai zubar da hawaye ba saboda tausayi. Gashi dai ba lafiya, ga babu abin da za a ci ko a sha, ga babu kuɗin da za a riƙa saya masa magani domin ya ringa samun sauƙi, wanda kowace gaba ta jikinsa, wanda kowace gaba da ke illahirin jikinsa ba ta motsi, ba abin da yake yi sai in an tashe shi, sai an kwantar, sai an tayar. Wallahi al'ummar gari da 'yan uwa sun yi iyakar ƙoƙarinsu. Duba da irin halin da kowa yake ciki a yanzu, al'umma da dama sun gajiya. Kuma yanzu wani abu babban tashin hankali, yanzu haka saura 'yan kwanaki suka rage a ɗaurawa yarinyarsa aure. Abun babu dai daɗi. Bari dai in barku da shi wannan bawan Allah, wato Malam Haruna Aliyu, ku ji daga bakinsa da irin tattaunawa da muka yi da shi.
Sunana Haruna Aliyu. A Keke B nike zaune.
Tsawon wane lokaci ka kasance tare da wannan rashin lafiya taka?
Shekara na 2.5 kenan yanzu. Ina fama da wannan lalura. Ina kwance, komai sai dai a yi mini. Fitsari a kwance, kashi a kwance, ko majina sai an share man. Wannan baiwar Allah matata ita take ta hidima da ni.
Kun je asibitoci ne?
Mun je asibiti da farko aka kai ni nursing home. Daga nan sai muka je asibitin Fanwan na Badarawa. Daga nan suka tura mu 44. To daga 44 ɗin ne kuɗi ya yanke, ba mu da yanda za mu yi, aka dawo da ni gida. Aka ce a nemi na gida a ci gaba da yi. Duk muna tare da wannan baiwar Allah. Mata na gata nan, Fatima.
To wane irin kira za ka yi musamman ga 'yan uwa?
To, ni kiran da zan yi ga 'yan uwa, a taimaka, a taimaka mani. Musamman ma abincin da za mu ci yanzu ba mu da yanda za mu yi mu samu abincin da za mu ci sai mun fita. Matana ta ɗauke ni mun je masallaci mun yi bara. Mun je masallatai kamar uku muna bara. Da ita wannan take ɗauka na mu je, mun je masallacin da Sheikh Jahir ya gina na nan Keke, da kuma masallacin Keke A can na Juma'a. Mun kuma je wannan masallaci da Arama ke limanci yanzu a masallacin a lokacin nan. Nan ma sun mana taimako tun lokacin ma Alhaji Mai Gari shi ke sarauta. To ya rasu. Shi ya yi bayani aka nema mana taimako. To sannan kuma muka yi a wannan masallaci na inda Arama Malam Ahmadu ke shugabanci, shi ma yanzu yana kwance asibiti an ce bai da lafiya. Allah ya ba shi lafiya. To sannan mun je can hayin Fulani masallacin Juma'an su, nan ma sun taimaka mana da wanda suka ba mu ɗan hatsi haka da dankali haka da kuma kuɗi mun samu. To yanzu abin Yau da gobe ya halinsa.
yau da gobe.
Kowa na ta kansa. Rayuwa, rayuwa ne. Halin rayuwa mana, halin rayuwa gashi kwanan nan yarinyar ɗakina za a aurar da ita. Za a aurar da ita kwanan nan. Yau sauran kwana 7 kenan. To, ba ni da abin da zan yi sai dai 'yan uwa, sai abin da Allah ya nufa, sai 'yan uwa, sai 'yan uwa. Yarinya ma za ka ganta tana nan tana ƙoƙarin yin.
Yarinya ita take ta yin sana'a.
Wallahi da take ɗan sana'a, sana'a ma wanda take yi waken ma sai an karɓo ke biyan masu waken. To shine muke samu ta taimaka mana. Kuma gashi kwanan nan za ta yi aure, saura sati ɗaya ma ta yi aure. To, ka gani in ta tafi wani hali za mu shiga ne?
Sai Allah kaɗai ya sani ko? Sai Allah kaɗai ya sani.
To menene ƙarin kira da za ka yi a gurin masu, musamman masu hannu da shuni?
Ƙarin kiran da nake, a taimaka albarkar annabi, albarkar Allah da annabi, a taimaka mani da abincin da za mu ci, in kuma da kuɗin da za mu ƙara neman maganin da za a jaraba a gani. In Allah ya sa da tsawon kwana in samu sauƙi. Kai ko rurrufe ma in riƙa yana fita jama'a su gani. Haka Allah ya so. Kira na da al'umma annabi kenan, a taimaka, a taimaka mani. Allah ya taimake mu. Eh, na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Kai duniya. Allah Ubangiji kai mana ruwa ciwo. Allah ka jarabce mu ta yadda imanin mu zai iya ɗauka. Allah duk lokacin da zaka jarabce mu, ka jarabce mu daidai da yadda imanin mu zai iya ɗauka. Dan Allah 'yan uwa a duk inda kuke a faɗin duniya, ku taimaka wa wannan bawan Allah domin ya samu sauƙi daga cikin halin rayuwar da yake ciki. Domin neman ƙarin bayani ga masu niyyar taimakawa da waɗanda suke so su gane wa idanunsu wannan bawan Allah, za su iya kiran waɗannan lambobin waya: 08034138431 ko 07082000055 ko 08123491322. Akwai akawun namba na bankin UBA mai lamba 1025056728, mallakar Muhammad Kabir Musa. Don Allah 'yan uwa a taimaka a yaɗa wannan sanarwa, ko Allah zai sa a dace kuma mu ma ya tara mu a cikin ladar baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa. Amin.